الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan rana, rana mai albarka, rana mai girma, ranar Juma'a da muka saba kawo muku fassara na huɗuba. Yau za mu yi bayani ne akan ƙarewan shekara na hijira da kuma shiga sabon shekara na hijira, ma'ana hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da abin da ya kamata musulmi ya yi shine mene? Ya yi wa kansa hisabi, ya binciki kansa shekarun nan da suka riga suka, shekaran nan da ya zo ƙarshe, ya binciki kansa me ya yi na daidai ya ci gaba, menene ya yi na kuskure ko na laifi ya daina, ya kuma nuna nadama, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kamata kenan. Ba wai haka kawai mu ta rayuwa kara zube, babu wani tunani, ba a kuma tunanin Allah da addinin Allah, ba a tunanin lahira. Saboda haka wannan darasi na da muhimmanci ƙwarai da gaske, ‘yan uwa masu albarka. Kamar yadda na ce, yana da muhimmanci kowane musulmi farkon shekara, idan shekara na hijira ta zo ƙarshe aka kuma shiga farkon shekara na hijira, ya kamata mutum ya tsayu ya yi wa kansa hisabi, yani tambaya, ya binciki kansa. Yin haka kuma babu shakka ya kamo hanya ne na samun tsira da kuma shiriya. Saboda mene? Mutumin ƙwarai, mai hankali, mai tunani, mai basira, wanda ke son ya ga cewa ya samu dace duniyarsa da lahirarsa, shine wanda zai zauna ya yi wa kansa hisabi, ya binciki kansa kan abubuwan da yake yi, kuma yana aiki ne saboda bayan mutuwa, ma'ana saboda rayuwa na dindindin, permanent, ba wai rayuwar duniya da take temporal ba. Sa'an nan kuma ya kamata mu fahimci yana da mahimmanci kowane musulmi ya zamanto ya lazimta wa kansa hanya alkhairi, da kuma ya lazimta wa kansa manhaja na shari'a, ma'ana alkitabu wa sunna, Kur'ani da koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da kyau mu fahimci mutane ba sa wuce, halayya na mutane bai wuce ɗayan biyu. Idan kai musulmi ne ka zo yi wa kanka hisabi, to za ka tsinci kanka ɗayan biyu. In ma ka kasance bayan ka yi hisabi ma kanka, ka binciki kanka, to ka yi wa kanka accountability kenan, za ka ga cewa in ma ka samu result da ke nuna cewa kai mutumin kirki ne, kana yawaita aikin alkhairi, kana lazimtan ibadu, kuma kana yin abin da ya kamata, to idan ka ga result ya baka irin wannan, sai ka daɗa, ma'ana ka ƙara, ka ci gaba, kuma ka roki Allah ya tabbatar da kai akan haka. To na biyu kuma, koko ka ga result ya zo maka cewa kana yawaita saba ma Allah, koko kana da gajiyawa wajen bauta, koko kana da sakaci da rashin mai da hankali wajen harkan addini da shauransu. To babu shakka duk wanda ya tsinci kansa a wannan hali na biyu, ya kamata ya nuna nadama da na sani, ya kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah yana cewa cikin Alkur'ani mai girma: "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, haka kuma rai ta duba, ta yi wa kanta hisabi, ta tambaye kanta wani irin aiki ne ta yi saboda gobe kiyama. Saboda haka ne Ibn Kathir Yake bayanin ma'anar wannan ayan a cikin littafinsa, yake cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi wa kawunanku hisabi kahin a muku hisabi. Ma'ana, ka zauna, tunda mun zo ƙarshen shekara na hijira, to ka zauna ka yi wa kanka accountability, ki yi wa kanki accountability, ki binciki kanki, abin da ya shafi addininki tsakaninki da Allahnki, abin da ya shafi tsakaninki da mijinki, abin da ya shafi tsakaninki da iyayenki, abin da ya shafi tsakaninki da 'yan uwanki, zamantakewa, idan mace tana aiki ne, da wurin aikinta da shauransu. Haka kuma kai namiji, ka bincika, ka yi wa kanka hisabi, accountability, tsakaninka da Allahnka, ɓangaren addini, sallah, karatun Alkur'ani, zikiri, yani zakka, sadaka, kyawawan ɗabi'u, kyakkyawar mu'amala, yani duk dai abin da Allah ya ce, Kur'ani ya ce ka binciki kanka, yaya kake, ya kake ainihin wani percentage kaga cewa za ka samu. Sa'an nan ka binciki kanka abin da ke tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da iyayenka, mahaifi ko mahaifiya ko su biyun baki ɗaya, sawa'un suna raye ko sun riga sun bar duniya. Shin kana musu addu'a, kana kyautata musu? Saboda iyaye ba wai sai sun bar duniya kaɗai ya kamata a dinga tuna su ba, a'a, sawa'un sai suna raye, to yana da kyau idan suna da bukatan taimako a agaza musu. Idan kuma suna da wadata, kada ka manta ko da yaushe ka dinga musu addu'a na alkhairi, saboda Allah ne ya umarni da haka. Bayan nan kuma ka duba mu'amalarka da abokanan zama, wajen aikinka ne, dangi ne, makwabta ne da shauransu. Saboda haka abin da malam yake nufi kenan a nan, ya ce shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yani kuma wanzuru madha dakhartum li anfusikum min al-a'mal as-salihah li yawmi mi'adikum wa ardikum ala rabbikum. Sa'annan ku kalli wani irin tanaji, wani irin tattali ne kuka yi wa kawunanku na ayyuka na ƙwarai saboda ranan tashin alkiyama, yani ranan komawanku zuwa ga Allah, kuma ranan da za ku tsayu gaban Allah ya muku hisabi da kuma sakamako. Saboda haka wannan rana shine wani rana? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su iya amfanar da mutum komai ba, sai dai wanda ya zo wajen Allah da zuciya mai tsafta, tsarkakakken zuciya. Ma'ana, abin da Allah ce a yi a duniya ya yi daidai gwargwado, abin da Allah ce a bari ya bari karkab baki ɗaya, kuma ya kasance mutumin kirki, yana da ayyuka na ƙwarai, zuciyarsa yani babu wani datti, babu hassada, babu ƙiyayya, babu yani abubuwan dai da ba su dace ba. To wannan shine wanda zai samu dace gobe kiyama. Saboda haka a lura, ranar tashi alkiyama ne kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi ga nan a gabanta, abin da ta aikata kuma na muni marasa kyau, tana burin a ce ina ma a ce tsawon tsakaninsu akwai lokaci mai tsawon gaske. Saboda haka wannan ke kira ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya, mu lura, mu tuna cewa mutane masu hankali, masu basira, sun san cewa Allah zai musu hisabi akan komai, akan kawunansu, akan duk wani movement, kai kawo da suke yi, babba ne ko ƙarami ne, Allah zai musu hisabi a kai. Shi yasa suke soma yi wa kawunansu hisabi tun a nan duniya kahin ma a je lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Duk wanda ya aikata wani abu na alkhairi, ko da kwatankwacin zarra ne, to zai ga wannan alkhairi gobe kiyama idan Allah so yarda. Kuma duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, ko da kwatankwacin ƙwayan zarra ne, zai ga wannan sakamakon gobe kiyama. Allah mana dace ya kuma kare mu da saɓon Allah. ‘Yan uwa masu albarka, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce, wai ku yi wa kawunanku hisabi kahin a maku hisabi. Ya ce, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sa'annan ku auna ayyukanku kafin a auna muku. Sa'annan kuma ku shirya ranan da za ku tsayu gaban Allah, Allahn da babu wani abin da ke ɓoye masa na ayyukan mutane, ko ko ba wanda ya isa ya ɓoye a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ranar tashin alkiyama rana ne da mutane baki ɗaya za su tsayu gaban Allah saboda hisabi da kuma sakamako, kuma babu wani wanda ya isa ya ɓace ko ya ɓoye gaban Allah. Ma'ana ayyukan mutane baki ɗaya na wurin Allah, kuma Allah zai saka ma kowa da aikinsa. Saboda haka ya kamata duk mai hankali ya lura, ya san cewa ya zaɓan ma kansa lokaci ko da awa 1 ne wanda zai yi wa kansa hisabi, kamar yadda masu kamfani suke wa junansu hisabi annually ake accountability, wasu ma monthly, wasu ma weekly, wasu kuma daily. Saboda haka wannan abin da ya shafi rayuwar duniya kenan.
Ya ilahal
Na'am. Wasu kuma weekly, wasu kuma yani daily, kamar yadda na ce, wannan abin da ya shafi rayuwar duniya kenan. To, na ga ainihin abin da ya shafi jin daɗin rayuwarka ko ko rashin dace wanda yake har abada, ana maganan gobe kiyama kenan. ‘Yan uwa masu albarka, an rawaito cewa wani daga cikin magabatan ƙwarai, ma'ana yana daga cikin tabi'ai, kuma shekarunsa ya kai 65, sai ya zauna wata ran yake wa kansa hisabi. Lokacin da ya zauna, sai ya bincika cewa, yani, ranakun shekarunsa, sai ya ga cewa sun ɗara ainihin shekara, yani adadin ranaku kai ya haura 20,000. Sai ya yi ihu, ya yi kabbara. To, sai ya ce, kaicona, wato da a ce na saɓi Allah kowace rana, da ni saɓon Allah sau ɗaya, wato zan tarar da Allah ina da laifuffuka 20,000 kenan. Sai ya ce, to, ina ga a ce idan mutum ya saɓa ma Allah a rana sau 10 ko sau 100, sai ya faɗi a sume a nan take. Saboda haka, ‘yan uwa masu albarka, lokaci ya kai da ya kamata mu dinga yi wa kawunanmu hisabi, muna binciken kawunanmu. Tambayar da ya kamata mu tambayi kawunanmu shine, yaya mutum zai yi wa kansa hisabi? Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya yi bayani akan haka, yadda mutum zai yi wa kansa hisabi, yake cewa na farko mutum ya fara yi wa kansa hisabi akan farillai. Idan ya samu farillansa suna nan daram-daram, to babu shakka wannan abin dace ne. To idan kuma ya ga cewa akwai naƙasu a ciki, sai ya yi ƙoƙari ya yi gyara ta hanyar imma ya rama abubuwan da bai yi ba, in abin gyara ne kuma ya gyara. Saboda haka wannan na farko kenan, ka binciki kanka game da zancen sallan farillai, azumin Ramadan, zakka idan kai mai kuɗi ne, yani aikin haji, shin ka je aikin haji ko baka je ba? Kana da dama, kana da hali, kana da wadata, shin ka yi ko baka yi ba? Ina wannan magana, akwai mutane masu kuɗi da dama wanda ba su je aikin haji ba, kuma babu wani abin da ya hana su zuwa aikin haji, sai dai sakaci da kuma halin ko in kula da rashin sanin mahimmancin, yani, aikin hajin. Kuma aka waye gari ga mai shi ya zo ya tsufa, ya kai shekarun da ba zai ma iya tafiya ba, ga makudan kuɗaɗe ya tara tare da shi. Saboda haka wannan yana da ban tsoro. Da a ce mai shi duk shekara yana yi wa kansa hisabi, yana bincikan kansa, ai da ba a samu wannan hali da yake ciki ba. Bayan nan kuma ya ce sai ka yi wa kanka hisabi akan abubuwan da Allah ya hana. To idan ka ga cewa ka aikata wani ba daidai ba, to sai ka tuba zuwa ga Allah, ka nemi gafaran Allah.
Ka aikata ayyuka na ƙwarai wanda za su kankare wannan laifuffukan. Sa'an nan mutum ya yi wa kansa hisabi akan idan mutum ya rafkana, ya gafala, sa'an nan ya dawo ya binciki kansa akan menene ya rafkana, don me Allah ya halicce shi, sai ya maimaye gurbin wannan ta hanyar yawan ambatan Allah, zikirin Allah, ya kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, 'yan uwa masu albarka, yana da kyau mutum ya yi wa kansa hisabi, ya tsaya tare da kansa, ya tambayi kansa, ya yi wa kansa hisabi a kan saɓon Allah da yake yi da zunuban da yake aikatawa. Ya tambayi kansa game da idanunsa, me ya kalla. Ya tambayi kansa game da kunnuwarsa, me kunnuwarsa take ji. Ya tambayi kansa game da harshensa, wani irin magana yake yi. Ya tambayi kansa game da hannayensa, a ina suke, me suke taɓawa, me suke aikatawa. Ya tambayi kansa ƙafafuwansa, a ina yake zuwa, wani waje, inda ya kamata ne da inda bai kamata ba. Shin masallaci yake zuwa, gidansa, waje na ƙwarai, ko wani abu, wani waje daban yake zuwa, wajen da bai dace ba? Sa'an nan kuma ya tambayi kansa game da al'aurarsa, a ina yake sa al'aurarsa da shauransu. Ya tambayi cikinsa, me yake zirawa a cikin cikinsa, abin da ya dace ne ko ba abin da ya dace ba, wa hakaza. Shi yasa Imamul Fudail bin Iyad yake cewa duk wanda ya wa kansa hisabi kahin a yi masa hisabi, to babu shakka zai zo ranar tashin alkiyama zai samu sauƙi wajen hisabi, kuma idan an masa tambaya zai samu amsa, haka kuma zai samu kyakkyawar makoma. Amma duk wanda bai yi wa kansa hisabi ba, to zai dawwama wajen da na sani, wajen da na sani da wajen nadama. Sa'an nan kuma ranar tashi alkiyama da zai tsayu gaban Allah, zai daɗe a tsaye a gaban Allah a wannan wuri. Sa'an nan kuma laifuffukansa da saɓon Allahnsa za su kai shi zuwa ga baƙin ciki da wulaƙanci gobe kiyama. Saboda haka malam yake cewa mutum mafi hankali daga cikin mutane shine wanda yake wa kansa hisabi, kuma idan ya wa kansa hisabi ya gano cewa yana da laifuffuka da kurakurai, sai ya yi ƙoƙari ya gyara, ya ladabtar da kansa, ya kuma ci gaba da yin aiki saboda ya samu lahira, ma'ana bayan mutuwa kenan, ya shagaltu da gyara aibinsa da kuma kurakuransa, ba wai ko da yaushe ya yi focusing yana neman aibi na mutane, shi ya manta da kansa. To wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, kamar yadda muke gani a yau wasu daga cikin musulmi ba su da aiki shine sai neman kurakuran mutane da aibi na mutane, su fito suna tallatawa. Ko a ina suka samo wannan, ko wani amfani za su samu, wallahu alam. Sun manta cewa su karan kansu suna da aibi, suna da kurakurai. Ya kamata su shagaltu da aibinsu da kurakuransu, bayan nan kuma su tuba, su gyara, su zama mutanen ƙwarai. Wannan shine abin da ya kamata, musamman a wannan lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, yani ya kamata mu gane cewa babu wani abin da zai amfanar da kai a wannan rayuwa ta duniya sai dai abin da ka ƙaddamar. Yani bayan wannan rayuwa ta duniya da muke ciki, babu wani abin da zai amfanar da kai gobe kiyama sai dai aikin da kai aiki na ƙwarai a nan duniya. Ya kamata mu gane wannan da kyau. Amma mun ga dukiya da muke ta alfahari da kuma 'ya'ya da kuma aiki ko sarauta ko matsayi ko kasuwanci da shauransu, wanda yawancin lokutanmu da kuma mun mai da hankali mun ba su mahimmanci fiye da komai. To babu shakka wayannan abubuwa da na lissafa dukkaninsu ba za su amfanar da kai ranar tashi alkiyama ba. Allah yana cewa, "Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa." Ba wai dukiyarku ko ‘ya'yanku da kuke alfahari, kuke gadaran cewa yanda kuke da wadata, wannan ne zai ba ku nasara da aljanna gobe kiyama a wurin Allah ba. A'a, Allah ya ce ba haka ba ne, wannan tunani gajeren tunani ne. Dukiyanku da 'ya'yanku ba su ne abin da za su sa ku samu kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala har ku samu rahamarsa, ku samu aljanna gobe kiyama ba. Abin da zai sa ku samu kusanta zuwa ga Allah da rahmar Allah shine mene? Illa man amana, sai wanda ya imani, wa amila salihan, ya kuma aikata aikin kirki, fa'ula'ika lahum jaza'ud da'af. Wa'annan su ne wanda Allah zai saka musu, zai riɓinya musu, ya ninka musu abin da suka yi, ya saka musu ninkin baninki, bima amilu, akan abin da suka aikata. Wahum fil ghurufati aminun, kuma gobe kiyama suna cikin gidan aljanna, suna cikin aminta, suna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Allah samu cikinsu. ‘Yan uwa masu albarka, ya kamata mu fahimci akwai abubuwan da idan mutum ya lazimce su za su taimaka masa wajen ainihin yi wa kansa hisabi. Babu shakka, na farko, ya zamanto mutum ko da yaushe yana tuna Allah, yana koma zuwa ga Allah, yana kuma neman ya gyara ainihin rayuwarsa, ya tsarkake ransa da kuma zuciyarsa, saboda zuciya suna hannun Allah ne. Idan Allah ya ga dama ya daidaita zuciyar mutum, in ya ga dama kuma ya kauda ta, dama babu alkhairi tare da wannan zuciya. Shi yasa Allah ke cewa kad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wa kad khaba man dassaha, duk wanda kuma ya ɓata zuciyarsa ya taɓe, ma'ana ya yi asara. Saboda haka mutuna daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai addu'an da yake yi ya kuma koya mana game da wannan gaban, wanda annabi yake cewa: Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Saboda haka mu yawaita wannan addu'a idan mun zo addu'a. Abu na biyu shine mutum ya zamanto ya dawwama yana ƙoƙari game da ainihin bin hanyar da ya dace, yana jihadi wajen harkan addini da kuma ayyuka na ƙwarai ko da yaushe, ya tilasta wa kansa dawwama wajen ɗa'a ga Allah, ya kuma hana kansa saɓa ma Allah, ya tilasta wa kansa wajen hana ainihin kansa saɓa wa Allah. Babu shakka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, tamkar muhasaba ne da mutum yake yi wa kansa, saboda Allah na cewa: wallazina jahadu fina, lallai waɗanda suka yi jihadi saboda addinin Allah, suka yi jihadi a kan kansu, suka yi jihadi wajen dukiyarsu, wajen addinin Allah, wajen ɗaukaka kalmar Allah, mai Allah ya ce? Lanahdiyannahum subulana. Babu shakka wa'annan shiryayyu ne, za mu shiryar da su a hanyar da ya dace, hanyar alkhairi. Sakamakon da za mu yi musu shine za mu sa su kan hanya na alkhairi. Kuma wa inna Allaha lama al-muhsinin, lalle Allah mai girma yana tare da masu kyautatawa, ma'ana waɗanda suke jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah, waɗanda suke yi wa kawunansu muhasaba, waɗanda suke jihadi da dukiyarsu da kuma duk wani ƙarfinsu da wani ilimi nasu da matsayi nasu da masarauta nasu da shauransu. Saboda haka wannan na da mahimmanci a fahimci wannan da kyau. Abu na gaba shine mutum ya tuna cewa zai tsayu gaban Allah. Idan kana tuna cewa kullum ka sa wa ranka wataran za ka mutu, idan ka mutu kuma za a sa ka kabari, bayan nan akwai ran da za a tashe ka, yani za a sayu gaban Allah saboda hisabi da kuma sakamako. Babu shakka idan mutum na iya tuna wannan, to babu shakka wannan ba ƙaramin muhasaba ba ne, saboda ya kamata mutum ya tuna cewa duk abin da yake aikatawa a na duniya wataran zai tsayi gaban Allah, Allah zai masa hisabi a kai. Saboda haka wani tanaji kai, wani tattali kai, wani shiri kai gobe kiyama, saboda gobe kiyama shine inda Allah ke cewa wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Ya kamata rai ta duba Wani irin tanaji ta yi wa gobe kiyama? Saboda haka wannan na da mahimmanci a lura. Abu na gaba shine zaɓen abokanai na ƙwarai. Ya kamata ko da yaushe mu san mu da suwa za mu yi mu'amala, su wane ne abokananka, su wane ne ya kamata ka yi tafiya da su, kake kuma zaune da su, kake mu'amala da su, kake jin karatunsu, kake ɗaukan shawarwarinsu, kake tattauna lamurran rayuwarka da addininka tare da su. Saboda mene? Hakan zai taimaka maka wajen seti na rayuwarka duniya da lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa: "Almar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Lallai mutum yana kan ainihin addinin abokinsa ne. To kowanne daga cikinku ya yi kalli shi da wane ne za su yi abuta, shi da wa suke abuta kai, shi da wa ke mu'amala. Saboda haka mu lura. Shi yasa wasu malumma na salaf suke cewa ba daidai ba ne mutum ya zauna da duk wanda ya ga dama. Dolen ka ne idan ka tashi zaɓen aboki, ka zaɓi aboki na ƙwarai. Kada ka zaɓi munafuki, kada ka zaɓi maƙaryaci, kada ka zaɓi ya'ani mutumin banza, kada ka zaɓi mutumin da bai san ciwon kansa ba kuma addini bai damai ba. Haka kuma ku mata, ya zamanto kowace ta san wace ce ya kamata ta zamo ƙawarta, ita da wa za su yi mu'amala, ita da wa ya'ani za su yi magana na rayuwa na addini, saboda wannan zai taimaki mutum na rayuwarsa duniya da kuma gobe kiyama. Wannan shine takaitaccen huɗubar da muka yi a yau. To mun kawo muku shi da harshen Hausa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, inda muka yi daidai Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya, inda kuma na yi kuskure Allah ya min gafara, ya mana gafara baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum jami'an. Ina amsa gaisuwa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.